صلوا على النبي المصطفى الكريم صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أحمده سبحانه وتعالى حمدا يليق بجلاله وكماله، وأشهد أن سيدنا ونبينا وحبيبنا قدوتنا وشفيعنا ونبينا وهادينا ومرشدنا محمد صلى الله عليه وسلم، سيد الخلق وحبيب الحق ورحمة للعالمين. أرسله ربه بالدين المشهور وكتاب المسطور والنور الصادر والضياء اللامع، إزاحة للشبهات واحتجاجا بالبينات وتعزيرا بالآيات وتخويفا بالعقوبات. وخص قوم بحبه وقربه فرفعهم به على كثير من عباده وفضلهم به على أمم أصحاب الأنبياء. فقال تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. ولو آمن أهل الكتاب لكان خيرا لهم منهم المؤمنون وأكثرهم الفاسقون. وقال تعالى أيضا: محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. اللهم صل عليه وعلى آله مصابيح أسرته وأصحابه مفاتيح نصرته حق قدره ومقداره العظيم. أما بعد، يا إخواني في الله المستمعين والمستمعات، جميع أحباب رسول الله صلى الله عليه وسلم. To ya ku ‘yan uwana musulmai masu sauraron mu a daidai wannan lokaci, barkanmu da saduwa a wannan majalisi mai albarka, a inda za mu muku bayani a game da cewa an umarce ni ni bayani akan ɗaukakan silsilan nasaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda gashi mu mun kasance ɗalibai ne masu dewan sani daga malaman, amma za mu da mu faɗi a taƙaice abin da muka ji daga malaman a game da ɗaukakan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To da farko dai ita ɗaukakan nasabar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance abu ne wanda yake a bayyane cewa maɗaukaka ne, ba wani abu ne wani bayani mai kitarwa ba ko wanda zai sa ba za ka fahimce shi ba. A'a, a bayyane ke cewa nasabar manzon Allah fa su maɗaukaka ne, wannan a bayyane ke, ba kokonto ba shakku. Wannan to dalili shine dalilin da ya sa muka ce ba abu ne wani wanda ke gitawa, to shi na haƙiƙa Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance sai da ya zaɓo mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam komai na shi, sannan Allah ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan abu. Ga kenan su ma na su manzon Allah sun shiga, ga cewa su ma sai da Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓan mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na suban shi, sannan Allah subhanahu wa ta'ala ya ba mu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na suban shi. Wato su ma dole su zama maɗaukaka. To domin Allah ya zaɓa manzon Allah kuma ya shi da abin da ma Allah zai halicci manzon Allah sai da Allah ya zaɓa mishi, zamanin manzon Allah sai da Allah ya zaɓa mishi, al'ummar sai da Allah ya zaɓa mishi, sabon shi sai da Allah ya zaɓa mishi, komai na manzon Allah sai da Allah ya zaɓa mishi, sannan Allah ya ba manzon Allah wannan abu. To da farko dai Allah subhanahu wataala ya zaɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam halittar cewa Allah ya halicce shi daga haske. Mun san cewa sauran su mutane Allah ya halicce su ne daga tabo. Annabi Adam Abul Bashir shi ma Allah ya halicce shi ne daga tabo. Shi kuma Iblis shi ma Allah ya halicce shi ne shi kuma daga wuta. To shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi Allah subhanahu wataala sai ya halicce shi daga mene? Shi Allah sai ya halicce shi daga haske. To abin da zai ƙara bayyana mana ya ƙara tabbatar mana da cewa hakika manzon Allah sallallahu alaihi wasallama hakika fa daga haske aka halicce shi, shine hadisin da Jabir ya rawaito.
Cewa mina haƙiƙa Jabir ya je gurin manzon Allah wata rana bisa ga manzon Allah ya bashi labari akan cewa shin mene Allah subhanahu wataala ya fara halitta. A inda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ba Jabir labari akan cewa abin da Allah subhanahu wataala ya fara halitta shine Allah ya fara halitta mene? Nura nabika, hasken annabinka. To dama mahallin sha'i ɗin da muke so mu ji hasken annabin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shin daga me aka halicce shi? Kun ga cewa hasken manzon Allah aka fara halitta, to kun ga daga haske aka halicce manzon Allah, kuma hasken shi aka fara halitta. A wani zai ƙara bayyana mu cewa da haske aka halicci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sannan bayan haka mun ji cewa bayan mun ji cewa da abin da aka halicci manzon Allah cewa shi da haske aka halicce shi. Sannan bayan haka Allah subhanahu wataala ya zaɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zamanin shi, cewa mene ya zo a zamanin ƙarshe bayan dukkanin annabawa sun wuce, to sai manzon Allah ya zo a zamanin na ƙarshe. To kun ga cewa su ma kamar sauran annabawa sun share ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama fage ne. Bayan kowane annabin ya zo da nashi addinin, ko kuma da nashi jama'an, kowa da nashi zamanin, ko kuma da nashi addinin. To bayan an kautar da kafirai, wasu musulunta, wani annabin ya zo, wasu sun ƙara musulunta, wani annabin ya zo, aka aka ana aka musulunta. To a ƙarshe dai sai Annabi Muhammad ya zo da addinin musulunci. Kun ga mene kamar sauran annabawa sun share mishi fage ne, yanda ake yi ma'ana su mu sauran mutane yanda ake yi. In babban mutum zai zo, a ta sa masu tsare guji a dinga tsare shi. In zai zo a dinga sa mene masu tsare guji. Duk wanda zai zo ya tako gudun sai an faɗa mishi, ai wani zai zo, a faɗa mishi daga gari kaza. A share gujin da zai zo, a sa wani tsumma a gujin don kada ya taka ƙasa. A ya ƙayatar da gujin don ya wai don babban mutum zai zo. To an share da fage ko sannan zai zo. To shi ma manzon Allah kamar sauran annabawa sun share mishi fage ne, to yanzu zai zo a ƙarshen zamani. Kamar yadda Allah ka ji kan Imam Busiri da ya faɗa cewa mene? Wa kullu ayyin atar rasulal kiramu biha fa inna mattasalat min nurihi bihimi fa inna shamsu fadlihum kawakibaha yuzhirna anwanaha lin-nasi fi zulami. Cewa mene? Manzon Allah kan ce fa inna shamsu fadlihum kawakibaha yuzhirna anwanaha lin-nasi fi zulami. Haƙiƙa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance shine mene? Shamsun. Manzon Allah ya kasance shine ranan, shine asalin ranan. Amma sauran annaba, su Annabi Adamu da su Annabi Nuhu, su Annabi Musa, duk sauran annaba to fa sun kasance su kawaki ba ne, su ne tauraranta. Wanda su sun kasance suna masu bayyana mene? Hasken su ne, haske taurarin nan suna masu bayyana haske ne idan duhu ya zo. Sai ga yana dan haska maka guri. Amma shi rana ya kasance ka kulle ɗaki, in akwai wani huji, huji na za ga yana asko da rana kwal. Rana fa kenan. To manzon Allah ba shine rana, su kuma sauran annabawa su ne taurari, in ji malam. Wace wa sauran annabawa sun share manzon Allah fage, shi kuma yanzu ne zai ɗauka nashi addinin Islam. Sannan ba mun cewa zuwan zamanin manzon Allah, cewa manzon Allah ya zo a zamani ne na ƙarshe. Sannan ba ka ce Allah subhanahu wa ta'ala ya zaɓa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama al'umman shi. Shin irin sauran al'ummai ne ko kuma ba irin sauran su ba ne? To anan za mu dakata ya kai yan uwana musulmai, saboda ƙarancin lokaci. A karatun na yau za mu dakata a yau, da fatan Allah ya ƙara mana fahimta da ganewa, kuma Allah ya ƙara mana soyayya ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ƙara mana, Allah ka saka mu malaman da alkhairi, kuma Allah ka saka mu iyayen da alkhairi dan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Sallu alaihi wa sallam. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wasallam. Sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina wa alihi wasallam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika astaghfiruka wa atubu ilaik. Subhanaka wa bihamdika walhamdulillahi rabbil alamin.